In za a fara rashin adalci tun a bismillah, ya za mu yi muka rasa da sauran tafiya? Shi yasa muka fito mu gaya duniya muna bukatan adalci, muna bukatan a ga darajar kowa, a tuntubi kowa. Kowa is very important to us. Kowa ya zo ya tofa albarkacin bakin shi, kuma duk wanda yake da tabo, mu ba za mu iya bin shi a matsayin shugaba ba. Ba zai yiwu ka sami mutum a gidan shi ka bankara shi, ka kore shi, ka mayar da shi bare ba. Wannan ba mai yiwu. Abin da suka gabatar yau, aka tara al'umma, wayansu tsirarun al'umma, aka kira su a Pinnacle, aka ce shine transition committee da registration committee. Mu nan asalin 'ya'yan ADC, a matsayina na chairman na Borno, ban sani ba, ba hannunmu a ciki, ba mu yarda ba, ba za mu amince ba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, abin da ya kawo mu nan, mun fito ne mu gaya duniya duka mu muna da sani cewa ADC party ce wanda muka buɗe ƙofa saboda al'umma su shigo mu tunkari matsalan da yake tunkaran mu gabaki ɗaya. Amma mu nan da aka tarar da mu a party, sanin ku ne, mun buɗe wa kowa ƙofa, muna jin shawaran kowa, muna sauraron kowa, koke koke kowane irin kuka muna saurara. An yi wani kwamiti, sunan shi transition committee da registration committee. Ni a matsayina na chairman na Borno State, ba wanda ya kira ni ya ce min gashi ana rubuta wani suna na transition committee. Ba wanda ya kira wa'yansu stakeholders, wa'yansu mutane biyu zuwa uku zuwa huɗu, su suka zauna suka yi deciding ma al'umman Borno gaba ɗaya. Mu kukanmu shine in za a fara rashin adalci tun a bismillah, ya za mu yi muka rasa da sauran tafiya? Shi yasa muka fito mu gaya duniya muna bukatan adalci, muna bukatan a ga darajar kowa, a tuntubi kowa. Kowa is very important to us. Kowa ya zo ya tofa albarkacin bakin shi, kuma duk wanda yake da tabo, mu ba za mu iya bin shi a matsayin shugaba ba. Ni personally ina tare da talakawa, ban damu ba. Mutane suna koke-koke za a cire na chairman. To ni chairman ne da ai ba chairman ba, na zama chairman, kuma gobe Allah ne zai sake bani wani abu. Ba na shakka, ban damu da wannan kujeran da nake kai ba. Damuwa da shine mutanen Borno, mutanen Najeriya. Mu irin rashin adalci, in irin wannan rashin adalci zai faru akan tebul namu, to ba mu da ƙarfin gwiwa da za mu ci a talakawa ku zo ku yi. Saboda haka muna mai kiran mutanen da suka haka ba irin wayannan abubuwa ma talakawan Borno su ji tsoron Allah, su koma a zauna a tebul a yi gyara. In kuma ba haka ba, duk matakan da ya kamata mu ɗauka na shari'a mu sa mu ɗauka. Ba zai yiwu ka sami mutum a gidan shi ka bankara shi, ka kore shi, ka mayar da shi bare ba. Wannan ba mai yiwu. Abin da suka gabatar yau, aka tara al'umma, wayansu tsirarun al'umma, aka kira su a Pinnacle, aka ce shine transition committee da registration committee. Mu nan asalin 'ya'yan ADC, a matsayina na chairman na Borno, ban sani ba, ba hannunmu a ciki, ba mu yarda ba, ba za mu amince ba. Abin da yake faruwa, kasan duk wanda ya ce maka abu mai kyau za a same shi a sauƙi, yana zoliyan kanshi. Ingancin tafiyan nan shi suka gani suka zo. Kuma kamar yadda ka ce an fara samun tuntube, to ai yana da kyau mu fito mu ce tuntube tuntube ne. Shi ne abin da ya cire mu. An yi tuntube, a gyara. In ba a gyara ba, gobe ba tuntube ba, rami ma za mu fada. Kuma Ana nan dai ana kama karya. A matsayinmu wanda muke da matsakaicin shekaru, wannan ƙasan shine namu. Nan Chad, duk da akwai 'yan uwanka kaje kai bare ne. Cameroon haka, Niger haka. Saboda haka in ka ga gari ya kyau, 'yan gari ne suka gyara. Saboda haka dole mu gaya kanmu gaskiya, mu tsaya mu gyara kasa. So in mutum ya yi kuskure, ka ce masa kuskure, ina ga ba laifi ba ne, sai ya gyara.
Akwai ƙofa ta yin sulhu?
Abu da yake na yi magana nan, ba ma faɗa ake ba yi. Kawai wayansu abubuwa ne aka yi na rashin adalci wanda aka tsallaka wayansu layi wanda ya kamata a zo a sake ɗauko layin.
Wa kuke zargi da wannan rashin adalci?
Akwai shugabanni, ai kun gansu yau, ku kun je inauguration din as a media, kun sani. So saboda haka ba wannan wani ba ne, kun gansu, ba mutum ɗaya ba ne, ba mutum biyu ba ne, suna nan.